أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Idan ban manta ba, yau za mu tashi aya ta 237 a cikin Suratul Baqara. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Na ba da أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa in tsallaqatumuhunna, bi ma'ana idan kuka saki mata. Kada ku manta da bayanin da na muku a baya, saki shari'a ce amma ba a san sa, amma fa shari'a ce kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a kore saki bil kulliya, ana yin saki ne idan dalilin sakin ya kama, kannan kuma idan sakin shi zai kawo maslaha, ƙin yin sakin kuma illa ne. Kenan ana duba maslaha ne da kuma abin da zai kawo wa shari'a wato ainihin daidai, ba kuma abin da za a zo ana cewa wayyo Allah ba. Wa in tsallaqatumuhunna, idan kuka saki mata, min qabli an tamassuhunna, kafin ku sadu da su. Yanzu mutum ne ya auri mace sai ya sake ta, amma da ya sake ta bai sadu da ita ba. Shine wanda malamai suke cewa ya sake ta amma ba a samu duhuli ba. Ya saki macen ba a samu duhuli ba. To mafiya akasari kun san da akwai kunya sosai, akwai kunya. Yanzu ma Allah Ubangiji ya sa dai akwai ragowar kunya, muna fata akwai ta. To abinda aka kaddara da yana da wahala mutum ya buɗe baki ya ce da kai a'a ya sadu da matarsa, ko mace ta buɗe baki ta ce ta samu kwanciyar aure da mijinta. To shi yasa aka samu mujarradin dukhul, aka ce da namiji da mace sun shiga cikin ɗaki tare ko ta samu tariya, to akan kaddara wannan tariyar da aka samu to kamar an samu saduwa ne, tunda su ba za su iya fitowa su faɗa maka ba. To za ka ji shi yasa su wurin malaman suke amfani a wancan lokacin sai amfani da kalma na dukuli kamar a Malikiya, amma asalin abin shine kwanciya ta aure. Idan mutum ya auri mace sai ya zan bai yi kwanciyar aure da ita ba, to shi yasa ita a shari'a ko da an yi dukuli da mace in ba a yi kwanciyar aure da ita ba, to bata shiga cikin muhusanan mata ba. Inda za ta yi zina ya zama ta taɓa yin auren da ba a sadu da ita ba, to ba ta cikin matan da za a yi musu hukuncin jifa. Yanzu ta koma hukuncinta na bulala ne, domin ba ta samu kwanciyar aure na shari'a da mijinta ba. Ina fata an fahimta. To idan kuma aka wayi gari ya zama cewa ita macen mutum ya sake ta bayan ɗaura aure, kan nan wa qad faradtum lahunna farida, kan nan kun farlanta musu farlanci na sadaki. Mutum ya ɗauki sadaki ya ba mace, bari mu kaddara a nan gurin ya ɗauki sadakin 200,000 misali ya ba mace, kuma ta karɓi sadakin, an ɗaura aure. To amma kafin saduwa sai rikici ya tashi ta inda ba yadda za a yi auren ya rabu, mijin ya buɗe baki ya ce ya yi saki. To a irin wannan yanayi Allah yake cewa fannisfu ma farattu, to ta ci rabin sadakin.
Da mujiradin kawai an ɗaura aure tsakaninka da ita, mace ta ci rabin sadaki. Ina fata an fahimta. Yawwa. Amma fa ku yi haƙuri, kada kuma na gaya muku mace kuma ta zo ta ringa amfani da me wannan, da je a ɗaura aure da wannan ta kwakwaɗa masa ashar a rabu, ta yi nan dubu tana ta cin rabin rabin sadakin, ta zo ta ce kaza. A'a, idan aka fahimci kuma akwai rashin adalci, ina fata, da kuma yin ganganci, to ita kuma shari'a za ta ɗauki mataki a kanta. Ina fata an fahimta. Domin ita shari'a daga lokacin da ka yi abu da ganganci, ka nemi ka ɗauko abin da ba haƙƙinka ba ne, ka yi amfani da dabaru don samunsa, to ita shari'a tana haramta maka wannan abin, duk da cewar a ƙarara an fahimci cewar wannan abin halal ne, amma sai aka fahimci kana yin amfani da wata dama don ka cimma wannan abin ta hanya ta halal wanda kuma haramun ne kai a wurinka. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To a wannan aka ce fa nisfu ma farattu, sai a ba da rabin abin da aka farlanta na sadaki. Ita matar ta ci rabi. Idan 200,000 ne, to lokacin da ka sake ta baka sadu da ita ba, za ta da maka da 100,000. Ita kuma ta ci naira 100,000 bi mujiradin cewar an ɗaura aure tsakaninka da ita, ko babu saduwa, babu shiga, ba komai, ta ci wani. Illa an yi afuna, sai dai idan ita matar ta yafi. Ina fata an fahimta. Za ta iya ce da kai, kai malam ga kuɗinka kaji, ba ta so, wannan babu laifi. Aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda a hannunsa kullin auren yake shine namiji, ya zama cewa shi namijin shi ya ɗauka ya ce ke da Allah ki riƙe sadakin ki mai a ciki. Ina fata an fahimta. Wato kowanne a cikin su kuma na da dama a shari'ance da ya sallamar da sadakin nashi. Namiji yana da dama ya zo ya ce ke na bar miki. Matar tana da dama ta ce ungo kuɗinka gaba ɗaya, ita ba ta buƙatar ma komai naka. Kowa na da wannan damar. To amma sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa an ta'afu aqrabu littaqwa, a yafe din, ina fata an fahimta, shi yafi kusanci da tsoron Allah. Kenan inda mijin yana da hankali da kuma tunani dogo, idan har ya kasance shi ne ya sakin, to ya bar mata sadakin ya fi aula, domin shi ne ya fi daraja kuma shi ya fi mutunci. Za ka samu wani idan ya samu matsala da mata sai ya rinka lissafo har kuɗin da ya je zance ya bata, har kuɗin da aka yi kaza ya ce a lissafa, har kuɗin da aka yi kaza shi a bashi, ya taɓa ba kakanta kaza, ya taɓa ba waye ƴar uwarta kaza, ya ba mamanta kaza, ƙaninta zai je makaranta ya bashi kaza, ya ce a lissafo shi sai an biya shi. A'a, su waɗannan kuɗaɗe da ka bayar domin neman soyayya ba su cikin lissafin kuɗaɗen da ake dama da su. Idan kayi wannan kayi ne. Haka ke ma idan mamansa ce ta zo sai kike neman ƙaunarsa da kuma yadda da ke, sai kika ɗauki miliyoyi kika ba mamanta, kika gina mamansa gida, kika ba babansa kaza, kika ba ɗan uwansa kaza, wannan kuɗi ne na neman soyayya. To shi kuma ba a dawo da shi don ba haƙƙi ba ne. Allah tare da ni? To haka shi ma namiji duk abin da ya bayar wanda baya cikin tsari na shari'a na aure, wani abu ya na neman soyayya, ya kai ta maka, ya kai iyayenta maka, ya kai sauransu, duk da ƙoƙarin, ina fata an fahimta, ta ƙaunace shi ta aure shi. Ya yi abubuwa da dama, wa'annan kuɗaɗen ba shi da damar da zai ce bari ya lissafo su, ya ce shi ma a cikin kuɗaɗen a haɗa a bashi, ba shi da wani lissafi. Kenan abin da yake da lissafi a kansa shine abin da yake cikin shari'a ta auren. Menene kuma ke cikin shari'a ta aure? Shine sadaki. Duk abin da ba sadaki ba, wannan ba a zancensa. Allahumma sai dai idan akwai abu, in ji wasu malaman, wanda ita al'adar mutanen suka zo suka kinsa masa, suka ce in za ka auri yarmu akwai kuɗi da za ka kawo kaza. Wasu suka ce to shi ma ana lissafa cikin sadakin ne, domin an ɗaura maka wani abu na wajabci na dukiya wanda yake da alaƙa da aurenta. Sai suka ce to shi ma za a haɗa shi a cikin lissafi. Amma kyauta don a soka wani abu ne daban.
Malamai ana cewa tabazalu bainakum fa innahu awadda lima bainakum, ko kuma tahadu tahabu, ko ayi kyauta sai a soka, ko kuma tabazalu bainakum, ayi kyauta tsakankani, fa innahu awadda lima bainakum, shine yafi zama soyayya tsake tsakaninku. Idan ana dan miƙawa a baya ɗin sai ka tara akwai soyayya. Ko mace ce in mijinta na yawan cewa ungo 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 ungo, to in ta yi tafiya ma sai ta dawo da wuri. Haka ne na riga na san duk wanda take mace za ta iya fahimtar wannan. Idan akwai ɗan abin da take cin riba na cefane, maybe duk sati ko kuma duk kullum tana cin wannan ribar, to kuma sai tafiya ya kama ta, za ta ɗan fara ɗan gwada shi. Ai haka kuke yi, sai a ci a bari a ɗan gwada ta, ni fa wata ɗaya zan je yi. Shi kuma idan ya san yana bayarwa sai ce ba komai, ki je ki wata ɗaya. To amma in ta tafi can gurin za ta fara lissafa, sai ta ga fa gaskiya yau ta yi missing ɗin kaza, gobe ta yi missing kaza, bayan kwana 13 sai ya ganta, mai gida zan dawo. Sai ka ɗauka dan kai ne, a'a, wannan kuɗin da ta zo karɓa. Abin da nake faɗa shine irin babi ne na, ba ina cewa kowa haka yake ba, a'a, ina faɗa muku irin babi ne a bayar ɗin. Idan aka bayar sai ka tara akwai wannan alaƙar da ba a so ta yanke saboda ana karɓa. To wayannan abe ba ɗaya ne wala Allah da in aka bayar ɗin ana samun wannan soyayya. To duk abin da aka bayar don neman soyayya, ku gane, duk abin da aka bayar don neman soyayya baya cikin wannan lissafin. To shi kuma miji ana kira zuwa gare shi cewa duk abin da ya ba mace ya zama namiji, ya zama mutum cikakke, kada ya ce a maida masa me kayansa. Amma in ya ce a maida mar kayansa, idan ya zama cewa sadaki ne ya bayar, to fa nisfu ma farantu, zai karɓi rabin abin da ya farlanta ne, sai dai idan ya ce ya yafe, illa an ya afuna aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah wa an ta'afu aqrabu littaqwa. Allah yake cewa lai da za ku yafe shi yafi kusanci da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta da falala take tsakaninku. To musamman shi namiji, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wal rijali alaihinna mi daraja. Akwai wata daraja da Allah ya fifita namiji yake da shi akan mace. Namiji shi ne shugaban mace, haka rayuwar take. Ita ba mace ta san da wannan, namijin kuma ya san da wannan. Wannan ba wani abu ba ne da ake kai komo akai, amma kuma ba ya nuna kuma ita macen wai bawa bace, ba kuma ya kaskanta ta ba ne, a'a, yanayin zamantakewar rayuwar shi zaka ci wani rijali alaihin na me daraja. Isa mazaje suna da wata daraja da suka samu fifiko akan mata, amma ba wai fifikon zai shiga aljanna ba ne ita za ta shiga wuta, a'a, za ta iya shiga aljanna shi kuma ya shiga wuta. An ba mu labari akan matar Fir'auna, iz qalat rabbi ibn li indaka baitan mi fil jannati wa najini min fir'auna wa amalihi wa najini min alqawmi mi zalimina. Allah Ubangiji ya cece ta. Matar Fir'auna ce, amma aljanna ta yi, mijinta kuma yana cikin wutar jahannama, kamar inda Allah ya tabbatar mana a cikin Qur'ani, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah ya tabbatar mana cewa Fir'auna fa wutar jahannama zai shiga. Kaga wannan ba mu da ja, Fir'auna na wuta, Qur'ani ya riga ya faɗa, amma matar Fir'auna kuma ba mu da ja, tana cikin aljanna. To shi yasa kasancewarta tana ƙarƙashin miji ba kuma shi nuna cewa darajar tana ƙasa ba. Da ake bayani akan kamala na maza aka ce akwai yawa, wal kamalu min rijal ya ce kafir, amma walam yukmil min nisa illa arba'in. Yace wato kamala a wajen mazaje na da yawa, amma mata ba a samu kamala ba sai akan mata guda huɗu. Daga ciki akwai matar Fir'auna Asiyatu bintu Mazahib, tana da kamala cikakkiyar mace ce, wanda ɗaya kun mazaje ne za su iya zuwa daidai irin wajen matsayinta a kamala. Kan nan na biyu, mace buƙatar da take da shi da namiji shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita namiji da wasu irin ƙarfi wanda ita ba ta da shi, kuma da wata irin dama wanda ba ta da shi. To ita kuma tana buƙatar sa, shi kuma yana buƙatar ta ya samu nutsuwa. Ina fata an fahimta. Babu wanda ya fi wani a wurin Allah, ku gane me nake nufi. Ba wanda ya fi, wato a wurin Allah namiji bai fi mace ba. A wurin Allah mace ba ta fi me namiji ba. Dan Allah cewa duk wanda ya aikata aikin alheri min zakarin me au unsa, namiji ne ko mace, wa huwa me mu'minin, yana mumini, to sai Allah ya saka mata alheri shigar da shi aljanna.
Da aka ku gane, ba ana nufin wai namiji ya fi ki a wurin Allah ba ne, a'a. Amma ita duniyar ba a samun zamantakewa sai an samu wanda yake tallafawa wani kuma yake yin abin da ya dace. Yanzu duk yaro ɗan ƙarami da yake tasowa, ai yana buƙatar mahaifiyarsa, yana buƙatar nonon mahaifiyarsa wanda zai sha ya samu rayuwa, yana buƙatar abubuwa da dama wanda yake buƙatar ya samu rayuwa a cikinsa, kuma sai ya an tallafa masa a rayuwar kafin ya kai gaci ɗin. To haka ita ma mace tana buƙatar tallafawa ta rayuwa, tana buƙatar namiji a rayuwarta. In ka batta ita kaɗai, ɓanna za ta yi. Shi sa tana buƙatar ya zama akwai namiji a rayuwarta. Kuma ta yiwu namijin da take buƙata ɗin ma ta fi shi ilimi. An gane mai nake? Za ga ta fi namiji ilimi, ta fi shi hankali, ta fi shi komai, amma kuma duk da haka akwai wani amfani da yake mata a matsayinsa na namiji wanda ba za ta yi wa kanta ba. To shi ne ake ce da maza, wala tansawul fadla bainakum, a kowannen falalar da take tsakaninku kada ku manta ta. Shi yasa ita mace sallaman mata dukiya ma shi ɗin shi fa alheri. In dai kuɗi ne ba sadaki ba ne, na kuma rabu da ke, to ga kuɗin ki da shi, shikenan. Idan aka yi haka sai a zauna lafiya. Inna Allah, domin shi Allah, bima ta'amaluna basir, ga duk abin da kuke aikata Allah basirin ne, yana kallo kuma yana jin duk abin da kuke yi, kuma babu wani abin da yake boyuwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka samu zamantakewa na aure ya daidaita, to akwai kuma abin da ba zai baku wahala ba. Allah yake cewa hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa hafizu ala salawat, ku kiyaye salloli kaf. Wannan wato umarni ne wanda wato Allah Tabaraka wa ta'ala yawa dukkanin al'umma, namiji da mace, cewar a kiyaye salloli kaf. To ita kuma wa'annan salloli kiyaye suna da matuƙar muhimmanci. Menene kiyaye salloli? Sai kun yadda inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ku yarda cewa kowace sallah tana da lokacinta. Ita sallah daga lokacin da aka ce an kira sallah na magariba, na isha'i, na Asabar, na azahar, na magariba, na isha'i, na kuma asubahi, ana kiran sallah, to ana buƙatar mutum ya yi alwala ya ce ya sallah, ya ba ta abin nan. A kiyaye sallar kuma a umarci 'yan uwa da kuma 'ya'ya da suke gida su yi sallah. Wa amur ahlaka bi salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Ka umarci iyalinka da sallah, kan nan ka jure a kanta, ba mu tambayar ka wani arziki bayan wannan. To kenan ita sallah da kuke ta kallo ana buƙatar ɗan adam, ina fata an fahimta, ya kiyaye ta, ya tsaya a kanta kyau, ya ɗauke ta da matuƙar muhimmanci. Ina fata an fahimta, haka ake so. Ita sallah ba a so ɗan adam ya wasa da ita. Umar ɗan Khaɗɗabu da ya aika wa ministoci da gwamnoninsa, ce masa yi inna ahamma amurkum indi as-sala. Yace kun gan ku ministoci da gwamnoni, al'amarinku da yafi muhimmanci a wuri na ce shine sallah. Faman hafizaha wa hafaza alaiha hafiza dinahu. Duk mutumin da ya kiyaye sallah ya kuma kiyaye a kanta, to ya kiyaye addininsa. Wa man dayi'aha fa huwa lima siwaha adiya. Ina fata an fahimta. To duk kuma wanda ya kuntata sallar, to ya gane abin da ba sallah ba ma ya bata ta, shi ya ɓaci. Ina fata an fahimta. To da haka ita sallah ba ta kariya ake yi, ba a wasa da ita. Duk da cewa ita mace an fifita ta yi sallah a cikin ɗakinta ba akan ƙwarya gidanta. Da haka ita mace abin da ya fi lada na sallah a wurinta shine ta yi a ƙwaryar gidanta, wato cikin ƙwaryar ɗakinta. Ƙwaryar ɗakinta ya fi yi cikin gida ma, kada yi a cikin gidanta ya fi ta zo masallaci ta sallah. Amma kuma an haramtawa namiji ya haramtawa mace ko ya hana ta zuwa masallaci. Da haka duk lokacin da mace masallaci za ta zo, ko ta zo yin sallah ko ta zo yin sauran ibadu, wannan baya halatta ga namiji ya hana ta. Domin abin da aka ce la tamna'u ima Allahi mai masajidan, ba a hana mata zuwa masallaci. Da haka daga lokacin da mace ya zama inda za ta taho masallaci ne, to shi kuma miji bai da hurumin ya ce da ta a'a.
Idan kuma ya hana, to ya ɗauki wani zunubi babba. Ita kuma ba ana nufin in aka hana ta ita kuma, ina fata an fahimta, ta ce sai ta zo ba, ku gane. Domin shi miji in ya ce ki zo masallaci, to ba ki zuwa, amma kuma zunubi ne ya ɗauka babba, ku gane. To shi miji kuma an gaya masa a shari'ance, idan mace ta nemi izininsa za ta je masallaci, manzon Allah ya ce kada ya hana ta. Kenan ba a hana mace zuwa masallaci, amma idan da macen mijin zai ce bari, to ta bari. Amma daga lokacin da ya ce kar ta je masallaci, to shi kuma yana cikin aikata babban zunubi, in ji Allah, in ji kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laifi ne. Shi yasa manzon Allah sama yake cewa idan matarka ta nemi izininka akan za ta je masallaci, ya ce fala yamna'aha, a hadisin Abu Huraira, wato kada ka hana ta zuwa masallacin. Ku bari ta shigo masallacin, ku bari ta yi ibadarta, ku bari ta zo in karatu ta zo yi masallacin, babu laifi. Za ta iya zuwa masallaci karatu, ko ta zo za ta ɗan kawo wasu 'yan kyaututtuka masallaci, ko za ta ɗan yi shara a masallaci, ko za ta yi sauran. Mun samu zamanin manzon Allah sallama akwai matan da suke zuwa masallaci, wata mace da ke zuwa masallaci tana shara, ta ɗan gyaggyara masallaci, da ta rasu ma ba a gaya manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. To daga baya sai aka wayi gari manzon Allah ya tambaya ce ina wance, aka ce ai ta rasu. Kamar su ba su ɗauke matsayinta ya kai ma a gaya manzon Allah ba, tunda mace ce baka. Da haka manzon Allah ya ce ku je ku nuna man kabarinta. Ranar farko a rayuwar manzon Allah ya je kabarinta a nan makabarta ya mata sallah. Kuma yake cewar yanzu saboda wannan sallar da ya yi, Allah ya haskaka wannan makabartar, da can a cike take da duhu dalilin wannan matar ƙwaya ɗaya. To da haka ita a shari'a mace za ta iya zuwa masallaci, namiji kada ya hana ta, amma in ya hane ki sai ki bari. Umar ɗan Khaɗɗabi ya aure wata mata, da ya aure ta tana yawan zuwa masallaci, shi kuma Umar ba zuwa ta masallaci. To amma kuma shari'a ta hana. Da haka sai ya nemi shawararta cewar yana ganin ya kamata zai zuwa masallaci, ta ce ita ba ta daina ba sai in ya hana ta. Ku gane me nake nufi? Shi ne mana ce ba ta daina zuwa masallaci shi idan Umar din ya hana ta. Shi kuma Umar ya san in ya hana ta shi kuma ya aikata me zunubi. Shi kenan Umar ya ƙyale ta, ya ce ba komai, shi ba zai hana tun da shari'a hana, ya hana shi ya hana ta. Da haka Umar ya ƙyale ta, aka dinka tafiya, aka dinka tafiya. Wata ran da asuba ne ko da isha'i ta fito za ta je masallaci cikin duhu. Umar kawai sai kiwa ta ba sai mata cakulkuli, ya ɓace a guje. Ita kuma sai ta rugo a guje ta dawo gida. Washe gari Umar ya ce ya tafi masallaci, ta ce wa? Ta ce mutanen garin da sun lalace, ta zo masallaci gashi wani ya zo ya cakume ta. Ba ta san cewa wanda ya yi mata wannan abin waye, Umar ba ne Ibn Khattab. Kun ga a nan Umar bai hana ta ba, ina fata an fahimta, bai halatta ba, ita ta hana wa kanta da kanta. Kuma wanda ya taba ta a wannan gurin mijinta ne, ga shari'a yana da damar ya taba ta. Saboda Umar ya fahimci baya halatta miji ya buɗe baki ya ce da mace kakki je mai masallaci, bai da wannan huruma. Amma in ka hana, kamar inda matar ta faɗa, ta ce idan ka hana ni shikenan na hannu, kuma shi ba iya, sai a fahimta. To shi sallah kariya ake bashi, wa salatul wusta da kuma sallah ta tsakiya. Sallar tsakiyar nan abin da ya fi rinjaye wajen malaman wato fikihu da kuma sauransu shine sallah ce ta la'asar. Sallar la'asar kada a yi wasa da ita. Wasu sun ce sallah ce ta asubahi, amma dai abin da ya fi wato abin da aka fi rinjayarwa ita ce sallah ce ta la'asar. To ita kuma sallar la'asar ita ce manzala ke cewa duk mutumin da za ta kubce masa fa ka annama wutira ahluhu wa maluhu. A ce sallar la'asar ta kubce a dan adam, to kamar kayi asarar iyalinka ne kuma kayi asarar dukiyarka. Na san mutum ba zai gane abin da ake ne, barin ma bayani. Yanzu kai ne kana da daga tafiya sai aka ce ai ga gidanka ne ya kama da wuta. A gidan nan akwai matanka ko kuma akwai mijinki, akwai 'ya'yanki, gaba ɗaya suna cikin wannan gida. A ce wuta ta cinye su kurmus, babu wanda ya tsira. Kin dawo ana ta wayyo Allah wayyo Allah, kina zuwa banki aka ce ai duk kuɗinki gaba ɗaya a banki ya ɓace, babu su. Ki duba dukiyarki na hannu babu, motar ki inda kika aje ki je ki ɗauka an sace. To yadda kika ga irin wannan asarar, haka asarar kin yin sallar la'asar take in ta kubce a ɗan adam.
Sai dai kuma ku gane, ita mace tana da bambanci wajen sallata da namiji, ba wajen kaifiyar sallar ba. Wajen kaifiya da sallar namiji da sallar mace iri ɗaya ne, amma yanayin da kuma lokacin da za ta yi shi akwai bambanci kaɗan. Mai bambancin shi ne, ita mace ba kiran sallah ba ne yake wajabta mata yin sallah ba, shiga lokacin sa ne. Tunda yin jam'i ba wajibi ba ne a kanta, tana iya jinkirtawa bayan an yi sallah ma a masallaci ta nata. Tana iya yin sallah a masallaci, tana iya yin sallata a cikin gida kafin a yi a masallaci, in dai har lokacin sallar me ya shiga. Ana tare da ni? To da haka lokacin da aka ce da ku alfijir ya keto ba a yi sallah a masallaci ba, ita mace tana da damar da za ta yi sallata a lokacin, kuma tana da damar ta bari sai ma an idar da sallah an dawo ita ta yi me nata. Ita mace Allah Ubangiji ya sauwaƙe mata wannan na zuwa masallaci, za ta iya sallata ita kadai, ba ta buƙatar sai ta je jami'i. Ina fata an fahimta, ta shiga ɗakin ta ta yi sallah. To amma shi kuma namiji in aka kira sallah wajibi ne sai ya zo ina masallaci, shi in bai zo masallaci ba ya yi zunubi. Da haka shi namiji zuwa sallar jam'i wajibi ne a kansa. Ita kuma mace za ta iya sallata ita kaɗai a gida, za ta iya kafin a kira sallah in lokacin ya shiga fa, za ta iya bayan an kira sallah, ina fata an fahimta, za ta iya yi suna yi tana yin nata ba kuma daban, za ta iya yi bayan sun idar ta yi. Kamar sallah azahar ne, za ta iya yi ƙarfe 2, za ta iya yi ƙarfe 3 kafin dai la'asar. Amma dai ku gane abin da ake buƙata ga sallah shine a yi ta fi awwali waqtiha, a yi ta a farkon me lokacinta. Da haka ke ma a matsayinki na mace sai ki fahimci yin sallah a farkon lokacinta shine aula. To hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli, wasalatul wusta da kuma sallar tsakiya ita ce la'asar, wanda aka ce idan mutum ya rasa ta kamar ya rasa iyalinsa ne da kuma dukiyarsa gaba ɗaya, wanda na muku bayani ana. Wa qumu lillahi qanitin, ku miƙe ga Allah tabaraka wa ta'ala kuna mai yi wa Allah biyayya. Alqunuti ana tana nufin biyayya, da'i ne kenan, kuna wasu biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala, an gane, ko kuma kuna masu ibada gare shi. Kalmar kunuti a Qur'ani ta zo da ma'anoni daban, ina fata an fahimta, daban-daban. Ta zo da ma'anar tsayuwa, ta zo da ma'anar shuru, ina fata an fahimta, ta zo da ma'anar kunuti wanda ake a cikin sallah da kuke ta kallo, Allahumma hadina fi man hadaita. Ta zo kuma da ma'anar biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai ma'anoni da dama da kunuti ta zo da shi. Kamar da ce Abdul salatu dul kunuti, mafi fifikon sallah shine wanda aka tsawaita tsayuwa a cikin kunuti, ta zo da ma'anar tsayuwa. Wa rasuli, kaga wannan kunutin biyayya ne. Amman huwa qanitun ana al-laili, wanda yake ibada, kaga ta zo da ma'anar ibada, ina fata an fahimta. Wasu suka ce hafizu ala salawatu wa salatul wusta wa qumu lillahi mi qanitin, kaga fassarar da wani sahabi yayi mata a nan tana nufin shuru. Kun gane? Bi ma'ana wa qumu lillahi samitina, ya ce kafin saukar wannan aya, ina fata an fahimta, kafin saukar me wannan aya, ya ce wallahi asali kafin ayan nan ta sauka, wato mutum yana yi wa ɗan uwansa magana a cikin sallah. Ana sallah mutum kana ɗan uwanka magana, sai ka juyo ka ce ɗan uwa ya ake ciki ne, ci to bari kaza. Shi yasa da ko mutum ya zo sallah sai ya tambayi ɗan uwansa raka'a nawa akai, ya ce an yi raka'a kaza, sai ya yi sa a gurguje kamar inda ya zo wani hadisi daban, in hadisin ya inganta. To ci da muna yi wa juna magana a sallah, amma da aka saukar da wa qumu lillahi ne qanitin, ya ce fa umirna bisukuti wa nuhina anil kalami, sai aka umarce mu da yin shuru, aka haramta mana yin magana. To da haka qumu lillahi qanitin shine ku miƙe ga Allah tabaraka wa ta'ala kuna masu shuru a sallah. Kenan tun daga nan idan mutum ya zo sallah ba a buƙatar ya ce uffan, zai kama bakinsa ne mai ya shuru. Shi zaka ce inna fi salati la shugula. A cikin wannan sallar kuke kallo ana so ka shagalta da sallar kawai. Manzala ke cewa inna hadhihi sala la yuslihu fiha shay'un min kalamin nas. Yace kun ga wannan sallar babu wani abin da ya inganta a cikin maganganun mutane.
Allahumma sai dai idan ishara ce, ana yin ishara, ina fata bada, ko kuma mutum ya gyaran murya, wannan duk ya halatta a cikin sallah idan zai kawo maslaha. Kaga yaro na tahowa daga nan, ka nuna masa hannu haka, kada fa ya shigo nan gurin. Kaga yaro na nema ya shiga inda zai zama masa barna, sai ka nuna masa da hannu ka ce yi nan, saboda in ya fada can gurin zai samu matsala. Da haka ita ishara a sallah bai zama laifi ba, amma kada ya zama ya yawaita, domin hatta ayyuka waɗanda suka halatta a cikin sallar ba a cika so ɗan adam ya zo kuma ya yawaita su su yawaita ba, sai mutum ya yi su ɗan kaɗan akan buƙata ta daidaito. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To da haka a nan gurin wasu malamai suka ce ma'anarta shine wa qumu lillahi mai qanitin, ku miƙe ga Allah tabaraka wa ta'ala kuna masu shiru. Wasu suka ce a'a, duk da wannan shirin dai ita ce dai ma'anar da'a. An gane me nake nufi? Domin biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala shine shirin. In aka ce da kai kai biyayya ga Allah tabaraka, kuma Allah ya umarce ku da ku yi shiru din, shi ma biyayya ce. Ku miƙe ga Allah tabaraka wa ta'ala kuna masu masa biyayya. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Mu ci gaba ko ya lokaci 11 ko? To insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu dakata a nan gurin Allah ya yarda. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe za mu tashi akan ba yadda ake sallar yaƙi. In ana cikin yaƙi ya ake yin sallah. Allah kiyaye mu da ita.